Assalamu alaikum. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Alhamis, daren Juma'a, 7 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1448 a lissafin hijirar Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda shine 20 daidai ga watan 8 a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Alhamdulillah, shi mun yammatu cikin ni'imar ruwan sama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarkarsa, Allah kuma ya sa ya zama sababin samun arziki da yalwatuwarsa cikin aminci da kwanciyar hankali, sannan da imani. Allah ta'ala ya ƙara mana tabbata akan tafarki madaidaici. Darasinmu na 391 a karatun littafin Umdatul Ahkam na Malam Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A makon da ya gabata, a cikin abin da muke karantawa da Malam Abdullah Bassam ya ambata na ikhtilaful ulama, bayan mun fara karanta ma yustafadu min al-hadithi, wannan hadithin kuma da muke tattaunawa a kansa shine hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri radiyallahu ta'ala an Malik a Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, ɗaya daga cikin malamai a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo kissar Bilal radiyallahu ta'ala anhu da ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dabino mai kyau, wanda ya tambaye shi ya aka ya samu, ya faɗi cewa ya yi musanyansa ne da wani marar kyau. To shine ya ambata masa ba haka zai ba, tunda ya yi ne da bambanci. Ya ce sai dai ya sayar a ba shi kuɗi, sai kuma ya sayi mai kyau ɗin da kuɗi. Ba kuma ta ba mun yi wannan zancen. A cikin abin da muka tattauna na fa'idoji na wannan hadithi, faɗin shi malam a cewa wannan hadithi yana nuna mana tahrimu ribal fadli, haramcin riba ta fifiko wajen musaye. In za a yi musayen abin da yake jinsinsu ɗaya, to dole ne a yi shi mithlan bi mithlin, yadan bi yadin, wato a yi daidai gwargwado daidai gwargwado. In kwano ɗaya ne, to kwano ɗaya za a bayar a madadinsa. Kada a karɓi kwano ɗaya a ba da kwano biyu. In aka yi haka bai zama mithlan bi mithlin ba. Kuma a yi shi yadan bi yadin, hannu da hannu, ba jinkiri. Waɗannan dama su ne sharuɗa guda biyu in ana so a fita daga riba a cikin abin da za a yi na ciniki na abin da yake jinsinsu ɗaya daga cikin al'amwal arribawiya da kuma waɗanda aka yi ƙiyasunsu a kan waɗannan. Kamar da dai duk wannan mun tattauna, ba sai mun nanata ba. A hadithin, ina malam ne shi ne mai karanta ko yau yayin ratse? Sai bari zan karanto shi da kaina, sai kuma mu kamar da muka saba don jin fa'idar hadithin, sai kuma mu ci gaba da inda muka tsaya a sharhi. Wannan hadithi shine hadithi na uku. An Abi Sa'idin Al-Khudri radiyallahu ta'ala an qala جاء بلال Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bitamrin barniyin. Bilal, kun san dai Bilal, ladanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alhabashi, ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dabino mai kyau, sunansa barni. Dabino ne daga cikin nau'o'in dabinan da ake samu a Madina. Faƙala lahu annabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: "Min aina laka hadha? Ina ka samu wannan dabino mai kyau?" Qala Bilal, sai Bilal ya ce: "Kana indana tamrun radi'un, muna da dabino marar kyau, ba shi da kyau. Fabi'tu minhu sa'aini, sai na sayar da sa'i 2 na wannan marar kyau ɗin, bi sa'in, da sa'i 1 na wannan mai kyau barniyin ɗin." Wato na ɗauki wanda ke hannuna marar kyau na ba da sa'i 2, aka ba ni sa'i 1 na mai kyau. Mun gane? Yawwa. Liyat'ama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan dabino. Kun ga ashe hidima ce ma yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dabino ya ci. To saboda soyayyar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai kawo masa marar kyau da yake da shi a gida ba, sai ya ɗauki marar kyau ɗin nasa sai ya tafi da shi kasuwa, sai aka auna, ya ba da sa'i 2 nasa marar kyau, shi Bilal, don a ba shi sa'i 1 mai kyau. Ai kuna ganewa? To sai ya zo ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Fa qala annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda zalik, a wannan lokacin ya ce: "Awwah, awwah," kuma ce: "Wash, wash, me yasa kai haka?" Ko "Kai, kai, me yasa?" Asalin kalma ce ana amfani da ita, ita wannan awwah, don nuna takaici da damuwa ko zafin ciwo. Yawwa, irin yadda mutum zai ce "Wayyo Allah" ko ce "Wash", to irin wannan akan faɗe ta kuma idan ka ji takaicin abin da wani ya yi ba daidai ba, kamar yadda yake a wannan siyaƙin. Sai ce: "Awwa, awwa, ainun riba, ainun riba." Wannan ai shine ainihin riba, shine ainihin riba, ba wani abu ne riba ba sai wannan abin da yake jinsinsu ɗaya a yi musayansa da fifiko. Kun gane abin? Kamar dai yanzu misali, mutum ya ɗauki shinkafarsa marar kyau, sai ya je ya ba da kwano 2 nata, sai a ba shi kwano 1 na wata mai kyau. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Me ya ce yayi a madadin haka? Gashi sai ya ce: "Walakin," ya ce, "la taf'al, kul, kai haka ba daidai ba ne. Walakin, amma, idan aratta an tashtariya, in kana so ka saya shi wannan mai kyau din, fabi'i tamra, to ka sai da wannan naka dabinan da ke hannunka, shi mara kyau din, ka sai da shi bi bai'in akhar, a wani cinikin daban, a wani cinikin daban. Thumma ishtari, sannan sai ka sayi bihi, da wannan kuɗin da aka baka sai ka sayi wannan mai kyau ɗin. An gane? Yawwa. Ma'ana yanzu kamar misalin da na bayar na shinkafa, wani yana da shinkafa mai kyau ko ‘yar kaza ko ‘yar kaza, ku duk kun san su ko? Kai kuma kana da wadda ba ta da kyau, kuma kana son waccan mai kyau. To sai ka ɗauki kwano 2 naka wanda ba shi da kyau sai ka bayar, aka baka kwano 1. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan riba ce, domin dole ne in abu jinsin su ɗaya to tilas ya zama mai mithlan bi mithlin, kuma sannan yadan bi yadin. Shine da yake cewa illa ha'a wa ha'a, sai ungo da karɓi, shine ma'anan ha'a wa ha'a. Ungo Shine abin nan ha'a hati. In an ce hati, miƙo, ko ha'a kuma ungo. Yawwa, sai dai a yi gashi ba ni. To wannan shine daidai wa daida. Kuma sannan ka ba da kwano ɗaya, a baka kwano ɗaya. Amma in ƙimarsu ta bambanta, kyawunsu ya bambanta, wannan mara kyau ne, wannan kuma mai kyau ne, kai a gunka akwai mara kyau, kana so ka sayi mai kyau, to me za ka yi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, sai ka je a yi ƙimar wannan nakan da kake da shi, nawa za a sayi wannan shinkafar kwano 2? Sai a ce ai za a sayi ta naira 500 500 kowane kwano, saboda ba mai kyau ba ce misali. Sai ka ce to, sai a karɓa, sai a baka nawa? Tunda kwano 2 ne, sai a baka 1000, 500 500. To kai kuma kana son wannan mai kyan, ita kuma farashinta ko 800 ko 900 ko 1000. Kaga sai ka ɗauki 1000n nan, sai ka sayi wannan kwano ɗayan da yake waccan tafi tsada wadda za ka saya, wadda take taka kuma ita ce mai araha. To sai a baka kuɗi, sai ka karɓi kuɗin, ya zama kun yi ciniki wancan kun rufe shi an gama. To sai kuma ka buɗe ka yi wani cinikin daban, shine ka sayi shinkafa mai kyau ko dabino mai kyau da kuɗin da kake da shi yanzu aljihunka mallakarka, wanda yanzu nan ka same shi sakamakon sayar da abin da kake da shi. Ai kun gane wannan yanzu? Wannan shine wara-wara sosai yadda zancen yake. Da haka duk abin da yake jinsin su ɗaya, in wani ya fi wani, to abin da za a yi kenan, sai a sayar. In aka sayar, sai a samu kuɗin, sai a yi amfani da shi, sai a sayi wanda ake so a saya. Kun gane wannan? Shine hadithin Bilal radiyallahu ta'ala anhu. To mun yi sharhin sa gwargwadon hali makon da ya gabata, ba sai mun maimaita ba. Mun ɗauko a karanta ma yustafadu min alhadithi, abin da za a ɗauka na fa'ida a wannan hadithi. Har na ambata mana kafin mu yi sharhin, mu karanto wani hadithin na biyu ko wanda sharhinsu zai tafi tare saboda duk iri ɗaya ne. Shine hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha dangane da wato baiwar ko bawa na baiwar Zaid ibn al-Arqam. Zaid ibn Arqam. Menene wannan hadisi? Shine hadisin da al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito. Shi ma mun karanta, bari mu maimaita dan tunda siyakin su ɗaya kuma zancen iri ɗaya ne. Anna umma waladi, a ba shi ba kai, na Abu Huraira nake so in faɗa, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, shi ma daga Abu Sa'idin Al-Khudri kuma da Abu Huraira, su biyu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ista'mala rajulan ala Khaybar, ya sanya wani bawan Allah aiki a Khaybar, a ƙasar Khaybar. Faja'a bi tamrin janibin, sai ya zo masa da dabino mai kyau, shine janibin ay tayyibin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kullu tamri Khaybara hakaza? Wannan dabinan da ka zo da shi, duk dabinan mutanen Khaybara duk haka yake, duk iri ɗaya ne, haka yake mai kyau? Faqala la wallah, sai ce a'a, na rantse da Allah ya Rasulullah, ba haka ba ne. Inna, abinda muke yi shine, lana'khudhu as-sa'a min hadha, muna karɓar wato a ba mu sa'i ɗaya na wannan mai kyau ɗin, ana ganewa, bisa'aini, da sa'i biyu namu marar kyau wanda muke da shi, sai mu je mu ɗauki sa'i biyu. Ai kun san sa'i dai ko? Kullum muna faɗi, wanda ake yin fidda kai da shi, shine fidda kan mutum ɗaya, shine mudun nabi huɗu. Mudun nabi huɗu shine sa'i ɗaya. Wannan sa'in kalmar da sadin, sadu shine sa'i, ba sa'i da sinun, shi kuma ana nufin mai karɓar zakka. Yawwa, wakilin shugaba a karɓar zakka shi ne ake ce masa'i, to shi sinun ne, amma wannan ma'auni sunansa sa'i da sadu. Mun sha bayyana wannan ko? Yawwa, kar a ce maka sa'i zai zo karɓar zakka kai tsammanin kwano ne zai zo. Yawwa, sinun ne da kuma sadu a bambanci. Yawwa, To sai mu ba da sa'i biyu namu marar kyau, sai a ba mu sa'i ɗaya na wannan mai kyau. Kun ga ai kissa ta yi kama da ta Bilal, ko? Yawwa. Faƙalan, yawwa, sai ce wasa'aini, kuma muna karɓar, wato a ba mu sa'i biyu, bisalathati, mu ba da uku. An gane? Yawwa, tunda ya ce na akhudhu, yawwa, na akhudhu sa'aini ai bisalathati, da sa'i uku da za mu bayar, sai mu ba da sa'i uku a ba mu sa'i biyu. Kun ga ai an samu bambanci, fifiko. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taf'al, kar kai haka, domin wannan abun jinsin su ɗaya, jinsi ɗaya ko ba a yin musanyansa ko cinikinsa sai daidai wa daida, hannu da hannu. Sai ce bi'il jam'a, abin da za ka yi shine ka saida, shine bi', ka sayar, aljam'a, dabino marar kyau, shine aljam', shine arradi, wannan da yake hannunka da ba shi da kyau din, to ka sai da shi sai a baka kuɗi. An gane? Thumma bta'i, thumma bta' kai, thumma bta' bidarahimi janiban, sannan sai ka sayi janiban mai kyau din, bidarahimi, da kuɗin da aka baka. Shi ma kun ga iri ɗaya ne zancen. Yawwa. To sai ce wannan hadithi da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadithin Abu Sa'idin da kuma Abu Hurairata radiyallahu ta'ala an, sun yi kama da juna, don haka mu haɗa bayanin su mu yi tare. To abu inda muka tsaya shine maganar ma yustafadu, ko mu koma can don mu ɗauko zancen. Na'am? Eh, ai me ya kawo mu ciki? Ai daga can ne. Yawwa. Ba mun yi magana fa'ida ta biyu ba? To annan za mu tashi yau, shine farkon darasin mu. Duk abin da ne maimaita mana wannan dan mu tuno abin da muka yi makon da ya gabata. Me ya zancen mu na yau? Fa'ida ta biyu a wannan hadisi. Malam Albassam ya ce ustudilla bil hadithi, an kafa hujja da wannan hadithin. Wanne? Wanda muke sharhinsa, hadithin Bilal ko hadithin Abu Sa'idin Khudri na kissar Bilal cewa ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino mai kyau, barni dan Madina. Ana kafa hujja da shi ala jawazi mas'alati ina. An kafa hujja da shi akan cewa cinikin ina ya halatta. Wahiya, menene ina? Shine muka bayanin ta makon da ya gabata. Zan so a ce wani ya gaya mana. Kwana 7 dai kawai ina jin ya isa a riƙe, tunda sai da na nanata na ba da misalai. Ko wa zai ɗaga hannu ko mai ‘yan nune? Na? A'a, ai dai a ɗaga hannu tukun kafin a yi magana. Wa zai iya mana bayani me ake nufi da ina? Yawwa malam. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Ya baka kaya akan kuɗi. Na? Ya sayar ma abu akan naira 10,000. Ya yi kyau, amma ka manta gefe ɗaya kuma shine mai muhimmanci, cewa cinikin bashi. Yawwa, na farkon bashi ne. Shine don ba da misali da waya. Kai ne dai, kai ne dai. Ko? Sai ka je kasuwa. Sai ka sayi waya ta naira 100,000 a kan bashi. Bashi. Shi mai wayar, mai sayarwa kenan, ya baka ita da kwalinta sabuwa, ya ce gashi naira 100,000, za ka kawo mun kuɗi 100,000 ƙarshen wata. An fahimta? Kun ga ai cinikin bashi kenan. Cinikin bashi kuma ya halatta. Ya halatta. Shikenan, ka juya baya za ka tafi, sai ce zo, ka sayar mun, Ka sayar min ita ₦90,000 yanzu in baka kuɗi, ka je ka yi bukatunka da kuɗi. Sai ce eh, sai dawo da wayar ya miƙa wa wanda ya sayar masa ɗin, shi ba wani daban ba, sai ya ba shi ₦90,000, sai ya tafi ya hidimarsa da ₦90,000, ana binsa kuma 100,000 a ƙarshen wata. An gane? Wannan shi ake nufi da mene? Bai'ul ina, cinikin bashi, sai a sayar da abin da aka karɓa bashin halan take da kuɗin da yake aƙalla min athamanil awwal. An gane? Yadda kuma za a kai za ka karɓi kuɗin, kai mai saye kenan, ka sayar kuma yanzu an baka kuɗi ƙasa da yadda aka baka abin a farko. Wannan shine bai'ul inati. Dabara ce ta kewayewa riba. Kaga a ƙarshen cinikin waye mora? Mai sai da waya ya samu 10,000 a bagas, kamar da kuke cewa, ya dunkule ya bugi hancin 10,000, yana zaune ba inda ya je. To wannan shine riba. An gane? Sai aka yi kewaye, aka yi ta a cikin ciniki. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta mene? Bai'ul ina. Yawa, ana kiranta bai'ul ina ne li'anna sahibal mali ko sahibas sil'ati yastaridduha bi aini malihi wa yastariddu aina malihi, yana dawo da ainihin dukiyarsa, ita ce wannan waya da ya bayar, kuma an bashi kuɗi ƙasa da haka, ko kuma kai za a bashi dukiya a ƙarshen wata, wato sama da abin da yanzu shi ya saya a hannun wanda yake buƙatar kuɗin nan yanzu. Kuna gane wannan? Wannan ita ce mas'alatul ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kanta, a kan haramci. Mun karanta hadithin wancan makon ko? Abin da ya rage shine bayan mun karanto mas'alar, gashi nan da yake cewa bi an yabta ba'dahu bi ba'din wa ahaduhuma, a'a, abin nan, wahiya an yabi sil'atan nasi'atan, ya sai da wata haja, wani abin sayarwa da jinkiri, wato cinikin bashi, thumma yashtariha min al-mushtari, sannan ya saye ta daga wurin wanda ya saya a gunsa din, bi naqdin, da kuɗi, aƙalla min thamaniha al-awwal, wanda bai kai farashinta na farko ba. A kun gane dai a misalin da muka yi na waya. Yanzu kowa ya gane? Rana ta na sake tambaya na, insha Allah duk kowa zai iya tunawa. Tayyib, shine karatu, ka a gaya maka ka riƙe ka fahimta. Yawwa, wa ya'ti al-khilafu fi dalika. To shine yazo mana da zancen abin da ya shafi sabanin malamai. Wannan matsalar da sabanin malamai a kanta, ba ya ce mana an kafa hujja da wannan hadithin ba akan cewa cinikin ina ya halatta? To za ku tambaya, yanzu wannan hadithin na Bilal akwai maganar ina a cikinsa? Babu ko? Ko akwai? Ba a faɗi lafazin ba. Eh, lafazin ina baya ciki, amma ta ina al'imamu Shafi'i ya kafa hujja da wannan hadithin da kuma hadithin da muka karanta na biyu, shine hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri da kuma Abu Huraira? Ta ina za a gano? Gashi za mu yi bayani. Ana fahimtar abin? Yawwa. Ya ce, amma kafin nan mu karanta hadithin haramcin, mu maimaita don mu tuno. Na san dai wancan karan mun yi zancen kuma mun karanta hadithin. Al-Imamu Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, qala, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa, idza tabaya'tum bil inati, in kuka riƙa ciniki a tsakaninku, cinikin da ake kira cinikin ina, wanda kun san shi yanzu, wa akhadhtum aznabal baqari, kuka riƙi jelar shanu, wa raditum bizar'i, kuka yadda da noma, Wa taraktumul jihada, kuka bar jihadi, sallatallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Allah zai dora muku kaskancin da ba zai cire shi ba har sai kun dawo addininku, saboda wannan abu da kuka yi na sakaci da yaɗa kalmar Allah da kuma mai da hankali akan duniya. Abin da yake nufi kenan, misali ya bayar dangane da noma, ba saboda noma haramun bane, an gane? Yawwa, har mun kai magana makon da ya gabata akan dalalatul muqarana, ba a kafa hujja da ita akan wato haramcin abu ko halacci. Sannan akwai hadithin Ummu Walad ta Zaid ibn Arqam, wanda shi ma al-Imam Ahmad ya ruwaito, yace akhbarat Aishatu, ko akhbarat Aishata, ita wannan Ummu Walad, har muka zance menene Ummu Walad ko baiwa da ta haifa maka ɗa sadaka ko yawwa, baiwa da ba a ‘yanta ta ba, baka ‘yantar da ita ka aure ta ba, amma sai ka batta a matsayin baiwa, to kuma sai ta haifa maka ɗa, wannan ɗan ɗa ne ba bawa ba ne. Ai mun taɓa wannan zancen a nan ko? Idan mutum yana da baiwa, idan shi kansa mai da ya mallake ta, shi ya kusance ta, ta yi ciki har ta haifa masa ɗa, to ɗan ɗa ne mai ‘yanci, ba bawa ba ne. Amma idan aurar da ita ya yi, wani ya aure ta, ya auri baiwa wadda ba mai ‘yanci ba, to duk abin da ta haifa bawa ne, don ita kanta dukiya ce. Shi yasa ai Allah ta'ala ya ce kar a yi irin wannan auren sai wanda yake abin nan, sai wanda yake khashiyal anata minkum, sai wanda yake tsoron aukawa cikin zina, to shine kawai zai aure baiwa. Domin duk ɗan da ya haifa, in dai baiwa ce ta haifa, to kamar akuya ce ta je ta ciki a wani gida, ɗan da ta haifa na ina, na waye? Na mai mallaka ne ko na mai akuya ne. To haka misalin yake in dai ana zancen tsarin bayi. Yawwa, to wannan Ummu Walad ta Zaid ibn Arqam, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da Ummu Walad. Sai ta zo gun Aisha ta bata labari, ita Ummu Walad din take gaya ma Aisha cewa annaha ba'at ghulaman min Zaidi, cewa ta sayar wa shi Zaid ibn Arqam wani bawa. Ma'ana ita ma tana da bawa, domin bawa yana mallaka, amma da shi da abin da ya mallaka duk nawaye? Na me shi ne. Yau amma kuma yana da ikon ya mallaki wani abu. In bawan, in mai shi ya bar masa, shikenan sai ya ci gaba da mallakar abinsa. To ta sayar wa Zaid ibn Arqam wani bawa bi 800, da dirhami 800. Ta karɓi dirhami 800 ta bashi wannan bawa. Ilal ata'i, bashi, kukula nan, bashi, rance, ma'ana ilal ata'i, har lokacin da za a raba, kamar ka ce za a ba da albashi. Domin wannan al'ata, kalmar ata kalma ce da ake amfani da ita zamanin khalifofi, idan an yi yaƙi an samu ganima, a zo ana rarraba mutane. To kuma da dukiya ta ɗan yawaita tun daga zamanin Sayyidina Umar, sai ake wata-wata ana yankar abu ana bai mutane haka kawai, ko baka aiki sai a baka albashi. Haka gwamnatin take da zamanin Sayyidina Umar aka fara wannan. Kowanne gida kawai sai a kawo muku wata, sai ku je ku karɓo kuɗi daga Baitul Mali. To sai ta sayar masa wannan bawa naira, abin nan, dirhami 800. Zai biya ta yaushe? In an ba da albashi, wancan albashi da ake ba wata wata. Ana ganewa? Ta ana cikin haka kuma, thumma ishtarathu minhu, sannan ita ɗin kanta, ita Ummu Walad ɗin nan, ishtarathu minhu, ta sayi wannan bawan bi 600 dirhamin. Gashi ta sayar masa akan bashi cewa in lokaci yayi, lokacin ata, kamar a ce ƙarshen wata, zai biya ta dubu a abin nan nawa? 800, dirhami 800. Kafin wannan lokacin kuma, a lokacin da aka yi, sai kuma ta ce bari gashi, sai ta sayar Sai ya sayar mata kai, yawa, thumma ishtaratu minhu, ita ta saya daga wurinsa, bi 600 dirham, da dirhami 600. Kaga ƙasa da abin da ta sayar masa wanda take bin sa bashi. Sai ta karɓi wannan 600, sannan kuma a ƙarshen watan nan tana bin sa 800. Kaga dai irin misalin da muka bayar na waya, ba shi da bambanci ko? Yawwa. Faqalat Aishatu, sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, bi'sa ma sharaiti, tir da abin da kika sayar, wa bi'sa mashtaraiti, tir da abin da kika saya. Nan ba abin da aka sayan ba, tana nufin cinikin. Tir da cinikin nan naku na sayarwa da kika sayar masa wannan bawa a 800, tir da kuma cinikin da kuka yi na biyu da aka sayar miki wannan bawan dai a 600. An gane abun? Yawwa. Tunda kun ga a ƙarshe Zaid ibn Arqam ya karɓi 600 kuɗi ko, amma kuma ana bin sa 800 a ƙarshen wata. Kun ga kwatankwacin yadda muka ba da misali da wancan na maganar waya. Sai Aisha ta ce tir da wannan abu, har ta tsananta zance, ta ce ablighi Zaid ibn Arqam, ki je ki gaya ma Zaid ibn Arqam da kuka yi wannan cinikin da ke da shi, annahu qad batala jihaduhu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa jihadin da yayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, illa an ya tuba, sai ya tuba. Saboda me? Wannan cinikin bai halatta ba. Kun gane abin? Ashe da wancan hadisi na farko na maganar barin jihadi da wannan hadisin na Aisha ko yana nuna haramcin irin wannan ciniki da ake kira bai'ul ina. An fahimci zancen insha Allah. Tayyib, mu ƙyale sauran. Sai ce wa zahiru annaha la taqulu mithla hadha bi ijtihadin, ya ce wannan ba za ta faɗi wannan ba dan ijtihadinta, sai dai dan ta ji daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, domin wannan irin tsanantawa cewa har jihadinsa da yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓace sai ya tuba, ba a faɗinsa idan ba daga manzon Allah aka ji ba. An fahimci abin? Yawwa. To sai yanzu muka zo inda muka tsaya wancan karan. Sai ce wa ajaza Shafi'i, al-Imamu Shafi'i ya halatta wannan ciniki da ake kira bai'ul ina. Kun ji fa? Al-Imamu Imamu Shafi'i ya halatta. Su waye suka halatta, suka haramta? Da Abu Hanifa da Malik da Ahmad bin Hanbal. Yawwa, da malaman mazhabar Hanafiya, malaman mazhabar Malikiya da malaman mazhabar Hanbaliya duka sun tafi zuwa ga haramci, dogaro da wannan hadisi na Ibn Umar na farko da kuma hadisin Aisha da abin da ta faɗa dangane da Zaid ibn Arqam. An fahimci abin? To al-Imamu Shafi'i da ya ce wannan cinikin ya halatta, ai kuna buƙatar kusan fuskar da aka samu wannan halacci. To kuma dan duk abin da ya turo mu cikin wannan zancen shine al-Imamu Shafi'i daga cikin dalilansa na halatta bai'ul ina shine hadithin nan da muke karantawa na wannan littafin namu, shine hadithin Bilal ɗin nan, ya zo da dabino mai kyau, ga abin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa. Kuna ganewa? Inda za mu yi tambaya yanzu a ce wa zai fito mana ta ina aka samu wannan zancen? In kun dubi hadithin Bilal da meye a cikinsa, ina bai'ul ina yake a cikin nan? To kar mu ɓata lokaci, mu je mu ji ya gaya mana. Bayan ya faɗi wannan ya ce wa ajaza Shafi'i bai al'inati, al-Imamu Shafi'i ya halatta wannan ciniki bai al'ina akhdan bi umumi ma rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ya yi riko da wato umumi, general form na hadithin Bukhari da Muslim da suka ruwaito daga Abi Sa'idin wa Abi Hurairata, da Abu Sa'idin da Abu Huraira, wanda muka karanta na maganar Khaibar ɗin nan ko, gashi zai maimaita. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ista'mala rajulan ala Khaybar, ba sai na sake fasara ba, duk kun ji. Faja'a bi tamrin janibin ko, yawa, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: akullu tamri Khaybar hakaza? Faqala: la wallah, Inna lana'khudhu as-sa'a min hadha bis-sa'aini was-sa'aini bis-thalathati. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la taf'al, bi'il jam'a. Kul kai wancan irin tsari, abinda zaka yi shine ka sai da naka marar kyau, shine at-tamrar radi, thumma bta'i bid-darahimi, sai kai amfani da dirhamin da aka sayar maka, aka baka kai bayan ka sayar. Yau dirhamin da ka karɓa bayan ka sai da wannan naka marar kyau, to sai ka sayi janiban, shi dabinan mai kyau. Kun ga ai da wannan da hadithin Bilal duk abu ɗaya suke, import ɗinsu abu ɗaya ne, abin da suke karantarwa duk abu ɗaya ne. Haka ne? Ai to ta ina Shafi'i ya hango cewa bai'ul ina ya halatta kuma daga wannan hadisi? Gashi nan yace: fa umumul hadisi, tsarin hadithin yadda ya zo, general form ɗinsa, ma'ana a umuminsa, gama garin tsarinsa yadda yake nuni, ya dullu ala, yana nuni akan cewa la ba'sa, babu laifi, an yakuna alladhi ishtara minhu tamrar radi'a bidarahimihi, ya zama cewa wanda ya sayi wannan marar kyau ɗin daga wurin shi Bilal ko wancan mutumin, an gane, bidarahimihi, da dirhamin nasa, huwa alladhi ba'a alaihi tamra tayyib, ya zama shine the same person ɗin da ya sayar masa wannan mai kyau ɗin. Ma'ana wanda ya sayi mummunan daga wurinsa shine ya sayar masa kyakkyawan ya tafi da shi. To in ku haka ne, to ai shine an yi ciniki biyu a tsari iri ɗaya, ko wannan abin da ya karɓa ya fi abin da ya bayar. An yi haka a ciki ko ba a yi ba? Irin yadda wancan mai waya ko ya sayar 100,000, ya saya 90,000, aka tafi da bashin nawa? 100,000, kuma gashi 90,000 ta dawo hannun mutumin da ya saya. Kun ga an samu fifiko na kuɗi. Shine sai al'imamu Shafi'i ya ce in dai wannan hadithin, tun da bai zo ya kawo ƙaidi ya ce amma wanda za ka sayarwa wannan dabinan marar kyau ya zama ba shi ne za ka sayi kyakkyawan daga wurinsa ba, tunda hadithin bai faɗi wannan ba, sai aka bar abun shiru. Shine ma'anan ala umumihi ɗin. Wannan umumin shine Shafi'i ya hango, sai ce tunda ba a zo an keɓe an ce ban kar ka sayar wa wannan da ka sayar masa, kar ka saya a wurinsa, kai kar ka sayi dabino mai kyau ɗin daga wurin wanda ka sayar masa naka marar kyau na farko, tunda ba faɗi haka ba, to shikenan kawai ya halatta, saboda shi ne dai surar ina, ciniki biyu aka yi a lokaci guda, sai dai bambancin wancan bashi, wannan kuma yanzu aka yi. Tafadulin da aka samu, tafaduli, yawwa, nan an samu tafaduli, can ma an samu tafaduli, amma dai siffar abin ba wato identical take ba, ba 100% suka yi kama ba, saboda kun gana ina maganar bashi aka yi a farko, na biyu kuma sai aka karɓi abin da aka karɓa bashin, aka ba da kuɗi ƙasa da yadda aka yi cinikin farko, ko? To wannan shi kuma an zo da dabino marar kyau kwano 2, sai aka miƙa, sai aka karɓi kwano ɗaya mai kyau. Amma inda da ya zo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi, in ya sayar kai da nasa kwano biyun marar kyau, sai aka bashi dirhami, kuɗi kenan ko? To me zai yi? Sai ya je ya sayi mai kyau. To kun ga a hadithin ba a ce kar ka saya a wurin wannan da ka sayarwa naka marar kyau ba. To nan ne Imam Shafi'i sai ya makale da nan, ya ce ai shi kenan yin biyun nan, ciniki biyun nan a lokaci guda ya halatta, don haka bai'ul ina ya halatta, in ji al'imamu Shafi'i. Wannan shine kuma ra'ayin Dawud ibn Ali al-Zahiri da kuma Ibn Hazmin, sai suka tafi zuwa ga halaccin wannan. Ana ganewa?
Yawwa, zancen yana da tsawo da tattaunawa ta malamai, ba mahallinsa shine mu tattauna duk waɗannan matsalolin ba. Kun gane wannan zancen? Shi yasa shi ma ya ce wa indal usuliyin, yadda yake ba mu kare ba ko? Yace fa'adat darahimuhu ilaihi. Kun ga shi wannan dirhamominsa sun koma zuwa gare shi, li'annahu lam yaf'al, domin ko bai aikata hakan ba kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yace wa indal usuliyin, to akwai wata ka'ida a wurin malaman usulul fiqh, ku saurare ta. Ita ce dai Shafi'i ya amfani da ita ya kafa hujja. Ita ce me? Anna tarka listifsali fi maqami lihtimali yunazzalu manzilata al-umumi fil maqali. Kun taba jin wannan? Hmm? Na? Kun manta dai. Mun yi ta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ma a nan, yadda da yake la'alla shekarun sun tafi. Wannan mashhuriyar mas'ala ce da ko ka'ida usuliyya. Suna cewa barin neman bayani shine tarkar alistifsal, barin tambaya. In mutum ya bar tambaya bai yi ba, fi maqamil ihtimali, a mahallin da zai yiwu kaza, zai yiwu kaza, sai aka yi shiru ba a yi bayani ba, yunazzalu, to irin wannan ana saukar da shi manzilatal umumi fil maqali, kamar an yi magana ne umumi da baki, shine maqali, kamar an yi amfani da baki ne an ce wannan ya shafi kowane irin ciniki. Da haka sai Shafi'i ya kama wannan ka'ida, ya karɓi wannan hadisai guda biyu da na Bilal da wannan, sai ya ce ai tun da dai ba a ce kar ya sayar wa wanda ya sayar masa ɗin nan na farko ba, to shikenan ya halatta, tunda ai wuri ne da ya cancanta a yi bayani, tunda ba a yi bayanin ba ya nuna ya shafi kowanne babi. Al'imamu Shafi'i shi ne a gun zance mashhuri na malamai, shi ne farkon wanda ya rubuta littafi a usulul fiqh. Haka malami ne usuli, yau ya san waɗannan ƙa'idoji. Amma su jumhurin malamai, ku kula da zancensu. Yawwa, hadisin da suka kafa hujja da shi ƙuru-ƙuru ya magana akan wannan, ko ba haka ba ne? Wannan istinbati ne. Wancan kuma wanda mazhabar Hanafiya da Malikiya da Hambaliya suka ɗauka, hadithin ƙuru-ƙuru ya magana akan al'ina, kuma duk sun yi ijma'i ma'anar ina ɗin nan shine wannan. Kun gane abun? Yawwa. A zamanin yanzu, a hedikwatar da ta fi dai ko ina a duniya yanzu harkar Islamic finance ita ce Malaysia. Suna mai da hankali, ina nufin Islamic finance na zamani ɗin nan da ake yi musamman da Turanci, ba wai saboda ko sun fi yawan malamai ko makamancin, amma jami'o'insu sun damu da wannan abun, kuma ana yin sa mataki-mataki, masters, PhD da sauransu. Mu ma nan ya zo mana a wasu aqsam, wasu departments ɗin a nan suna yi, kaje BUK ana yi da wasu wurare ɗin, Islamic economics ko Islamic finance, Islamic banking da sauransu, duk ana nan ana yin su a zamani. To su a mafi yawan textbooks ɗinsu da suke magana akan wannan sun tafi zuwa ga halacci saboda 'yan mazhabar Shafi'iyya ne. Shi yasa a cikin littattafansu na Islamic banking suna bayyana irin wannan bai'ul ina, amma suna faɗin da karhanci a ciki. Sun ce ya halatta amma da karhanci, makruhi ne. To kaga ko abin da aka ce makruhi ba masa itlaqin ya halatta ba ko? Me yasa, me babban dalilin su waɗanda suka haramta? Banda wannan hadisai ko idza tabaya'tum bil inati da sauransu har zuwa ƙarshe. Sannan akwai Abu Dawud ya ruwaito daga hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ba a bai'ataini fi bai'atin falahu aw kasuhuma aw riba. Duk wanda ya ciniki biyu a ciniki ɗaya, an gane, to ya ɗauki wanda ya fi faɗuwa a ciki, wanda ba riba a ciki, an gane, ko kuma In ya ɗauki na saman, to ya yi riba. Mun fahimci abin? Yawwa. To kun ga ashe ya nuna abin da aka hana ciniki biyu a agreement ɗaya, a contract ɗaya, a yi ciniki biyu. Shi yasa kun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Bilal, ya raba cinikan daban-daban, sai ya je ya sai dabino, ya sai da dabinansa, sai a bashi dirhami. Kun ga in ya riƙe dirhamin nan, ai an gama, ya ba da dabino an bashi kuɗi. Kamar yanzu mu ce ya ba da dabinon an bashi naira, ko ba haka ba? Ba ciniki ya kullu ba? To sai kuma ya tafi ya je ya sai wanda yake so a ko'ina, sai ya ba da kuɗi, sai a bashi mai kyau, sai ya taho da shi. Kun ga ai an raba bai'ataini, ba fi bai'atin bane, bai'ataini ne mustaqillataini. Ko kun gane wannan? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa gare shi. Da haka wanda suka yi wancan nasu Bilal da sauransu, ai kun ga ba haka suka yi ba. Yawwa, ana fahimtar wannan zancen? Yawwa. Banda wannan akwai daga athar daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, annahu su'ila, an tambaye shi, an rajulin ba'a min rajulin hariratan. Wani mutum ne ya sayar ma wani mutum alharini, alharini, tufa ta alharini, bi mi'atin, da dirhami 100. Inda alharini abu ne mai tsada, mai kamar silk, mai taushi. Thumma ishtaraha bi 50, ya sayar masa 100, sai kuma ya saya dirhami 50. An gane? Ya sayar 100, sai kuma ya saya daga wurin mutumin nawa? 50. Aka tambayi Abdullahi bin Abbas, faƙala, sai ya ce, darahim bi darahima mutafadila. Wannan kawai dirhami ne da dirhami aka yi musaye kuma da fifiko, wannan 100, wannan 50. In ku aka yi exchange tsakanin dirhami da dirhami kuma aka samu tafaduli, to menene shi? Haramun ne. Ana fahimta? Yau sai ya ce dakhalat bainahuma hariratu, ma'ana dirhami ne da dirhami ba daidai wa daida ba, kuma alharini ya shiga tsakani kawai, ɗan tsakani ne kawai, an yi amfani da shi ne, amma an ci bulus na wani wanda aka karɓi 50 ɗin nan a gurinsa, ko aka ba shi 50 kai, shi aka cuta. Yauwa, an sayar masa 100 da kuma sai shi ya sayar a nawa? A 50. Kaga wani ya faɗi, tun da gashi an yi exchanging, an yi musaye na 100 da kuma 50 a kan alharini. To Ibn Abbas ya ce alharini kawai ya shiga tsakani ne, amma musaya aka yi na 100 da 50. 100 kuwa ba daidai suke da 50 ba. In aka yi musayansu, to an yi riba. An gane abin? Yawwa, fuskar maganar Ibn Abbas. Sannan banda shi akwai daga Ibn Abbas ɗin har yanzu, idza bi'tum, ko lokacin yayi? To yawa, daga Anas kai, inna Allah la yukhda. Anas yana cewa Allah ba a yaudararsa. Hadha mimma harrama Allah wa rasuluhu, wannan abin da Allah ya haramta ne. Domin kaga wancan mai bai'ul ina, daga gani dabara ce aka yi dan a ci dukiyar mutum. Yanzu mu wannan abun ai ya shahara, ana yawan yin sa ko, bai'ul ina ɗin nan. Yawa, ana samun yan albashi, yan albashi, musamman yan albashi da an san ba su da katabus sai albashi. Da akwai lokacin, kun san lokacin a daddoka? Wasu duk ba ku sani ba, sai manya ne za su sani. A daddoka, mata ne Yarbawa da haka suke bin gidaje da atamfa, suna cewa a ɗaɗɗauka, shine a daddoka. To sai mata sai su ɗauki atamfa, sai adashi ya fito, tunda ba albashi matanmu na gargajiya, sai adashi, lokacin adashi ya fito sai ta biya wannan. To kuɗinta na kasuwa bai kai wannan da za a sayar mata ba. To su kuma waɗannan abin da suke mora kenan da shi, suna ta rarrabawa matanmu irin wannan atamfa Sai ta ga kamar an bata kyauta, sai lokacin da ta karɓa adashi sai ta zo. Shi yasa kullum suna ta bin su kai. Lokacin da mutane kuma suka samu aikin gwamnati ya yaɗu sosai, sai a koma gun ma'aikata, ana bi a albashi, ana babba su a bashi suna karɓa, kuma ana dawowa. To wasu irin wannan, in mutum ya karɓa atamfar, har yanzu wasu suna yin wannan, wasu masu shago ne ma, yana sai da atamfa, sai ya ɗauki atamfar ya baka, ya ce ta 20,000 ce. Sai ka tafi sai ce zo in saya, sai ka kawo atamfarsa ka bashi, shi kuma ya ɗauki 15,000 ya baka, kuma yana nan in wata ya yi yana bin ka 20,000. Kun gane ko? Kun ga menene wannan? Shine dai abin da muka kwatanta na bai'ul ina. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi tun a zamaninsa ana yin wannan. An gane? Kuma sababi ne na kaskanci ga al'umma. Saboda meye dalilinsa? Tahayuli ne akan riba. Me tahayuli? Wayo ake so a yi wa Allah, kar a kawai karɓi bashin 10,000 a dawo abin nan 15,000, ko a dawo da 20,000. Kun ga a reality, a haƙiƙanin abin da ya faru, shi wannan mutumin mai albashi da ya zo ya karɓi atamfa ta 20,000 bashi, in albashi ya zo zai biya ko? Sai aka karɓi atamfar aka bashi 15,000. Kaga yanzu ya koma gida da 15,000, amma ana bin sa nawa? 20,000. To kaga shi wannan mai ba da atamfar ya ci ribar nawa? 5,000, yana zaune ba komai da ya aikata. To wannan shine bai'ul ina, kuma cuta ce, kewaye kewaye ne, zagayewa ne dan kar a ci riba, amma kuma ribar aka ci. An fahimci abin? Ita atamfar kawai wasila ce don ta halatta wannan cinikin. Yawwa, kuma sannan an ƙulla ciniki biyu a ciniki ɗaya. Kun ga duk laifi biyu ya auku, da bai'ul ina da kuma bai'atani fi bai'a. Ina fata kun gane wannan abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, abinda za a yi, in ka zo da abinka, to ka ba da shi ka sayar a baka kuɗi, sai kuma ka je ka nemi abin da ranka yake so sai ka saya ka ba da wannan kuɗi. Ba shi kenan salin alin ba? An fahimci abin? Zan gaya mana wata matsalar mako mai zuwa, ita za mu tattauna. Ta yi kama da wannan. Ana kiranta mas'alatu tawarruqi. Mas'alatu mene? At-tawarruq. Malam ya ambace ta, gata nan. Yace wa amma mas'alatu tawarruqi allati ma'anaha, gashi gashi, ba sai mun karanta ba tunda an ce lokaci yayi, amma surar ta a dunkule zan gaya mana. Ita ce mutum ya zo a bashi wani abu bashi, kamar mashin, ya karɓi bashin babur, ya karɓi bashin babur akan zai biya kuɗin nan gaba. Ana fahimta? Sai kuma ya ga shi ba babur yake so ba, amma shi da wannan mutumin sun gama, an ba shi mashin sabo. Nawa ake sai da mashin yanzu? Miliyan 1.5? Eh? Miliyan 1? Tsayi, mun bar shi miliyan 1. An ba shi mashin na miliyan 1, shi kenan, amma fa bashi, ba biyan ba kuɗin ya biya ba. Sai ya tafi gida da mashin. Washe gari sai ya fita ya je gun wani mai sai da mashin, wani daban ba wancan ba, sai ya sayar masa wannan mashin ɗin, amma ya karya shi miliyan dubu abin nan riyal, naira 900,000. Kun ga ya saye shi miliyan, ana bin sa bashinta, amma ya sayar 900,000, ya faɗi nawa? 100,000. An fahimta? Amma ba wancan mutumin ya komawa suka yi wannan ba, shi wancan yana nan yana bin sa bashi, wannan wani mutumin ne daban. Buƙatar kuɗi ce ta yi masa yawa, da ya karɓo ya ga ba mai bashi miliyan 1 kyauta, a yi bashi, ya ɗauki kashi ya bashi. Sai dai ga Alhaji wane yana sai da babura, sai je gun Alhaji wane sai ya bashi babur ɗaya. To shi kuma sai ya tafi wani gurin daban ya sai da babur ɗin, amma zai karya farashinsa don ba za a saye shi irin yadda ake saya a gun Alhaji wane ba. An fahimci abin? An bashi a miliyan 1, shi kuma ya sayar a 900. To.
To sai ya zo ya amfani da kuɗinsa ya kashe, in kasuwa zai, in me zai yi, duk ya je ya yi, amma kuma ana bin sa waccan miliyan 1. To wannan malamai suka ce ya halatta, domin wani gun ya tafi ya yi, ba a gun wancan da suka yi wannan ƙulla cinikin ba. Kun gane wannan bambancin da ina da wancan? Shi wancan na farko, wanda ya bashi bashin kuma yana bin sa, in ƙarshen wata ta yi zai karɓi wannan kuɗi sama, shi ne ya karɓi kayan da ya bashi bashin kuma ya bashi kuɗi ƙasa. Kun ga an samu fifikon kuɗi kawai, wannan ɗin an yi amfani da shi ne wasila, to wannan haramun ne. Amma in ya tafi wurin wani ya sayar masa kuma ya karya shi gwargwadon yadda suka yi ittifaƙi, to wannan wancan na farko ciniki ne, wannan ma na biyu ciniki ne, wancan ingantacce, wannan ma ingantacce. Kuna fahimtar abin? To za mu tattauna wannan daga ciki. Amma fa wannan daga cikin wanda suka saba a cikinta akwai Malam Ibn Taymiyya. Shi cewa wannan ma wayo ne, shi ma wayan riba ne. Amma jumhurin malamai mafi yawa har zuwa zamanin yanzu, har lajnatu da'ima ta manyan malaman Saudiya, duk sun tafi akan halaccin wannan, domin hanya ce da mutum in yayi ya buga ya buga inda zai samu bashi ya rasa. To wannan hanya ce in ka kalle ta a zahirinta babu komai a cikinta. Wancan ciniki ne, wannan ma ciniki ne, shine ya jawo kansa faduwar, ko ba hannun wancan mai mashin na farko, ko kuma wannan ma na biyu da aka je aka sayar masa, shi ma bai san da wani abu ba. Kun fahimci wannan abu? Shi yasa malamai mafi yawansu sun halatta wannan. Malam Uthaymin ya halatta tare da sharaɗi. Insha Allah a zaman mu na gaba sai mu je sharaɗin, insha Allah ta'ala. Ina tsayawa ne mu yi wannan bayanan saboda na san da misalai, saboda na san matsaloli ne da suka shafi rayuwar mu ta zamanin yanzu. In yau baka shiga ba, kila wani zai shiga irinta. Musan menene ya halatta, menene kuma bai halatta ba, saboda mutum ya rayu a cikin cin halal da kuma mu'amala ta halal, kada ya fada cikin abin da Allah ta'ala zai yi fushi da shi a dalilinsa. أسأل الله تبارك وتعالى أن يقيني وإياكم من أي سبب يوقعنا في الباطل والحرام وفي معصية الله تبارك وتعالى. Allah ta'ala ya tsare ni, ya tsare ku daga duk wani sababi da zai iya jefa mu cikin aikata wato haramu da cin haramu da buɗe ƙofar wasu su ci haramun a dalilinmu. Allah kuma ya yassare mana al'amuranmu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki shugabanninmu ya tsare su. Allah kuma ya ƙara mana tsayuwa akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الصلاة القائمة محمد الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته. To, ba matsala, in ba tambaye sai mai sallah. Wannan insha Allah akwai wasu maganganun da suka rage dangane da wancan, amma dai ni da na so mu takaita kan wannan, ba sai mun ƙara zurfafawa ba. Matsalar su Dawud ibn Ali az-Zahiri da Ibn Hazmin da Shafi'i suka tafi ga halaccin al'ina, sun yi ƙoƙarin raunana hadithin Ibn Umar da sauransu. Akwai da maganganu dai da yawa, amma raunin bai tabbata ba. Maganar jumhur din shine dai aula a wannan babi. Mun zo kan na tawarrukin kila ma ƙara tattaunawa. Na'am.
Wani ciniki da muka yi shi da Kuma har yanzu na san ana yin sa.
Na'am. Na'am.
Muka ce da shi ɗan sito.
To.
A kasuwa mutum na zaune a shagon.
Mutum yana zaune a shagonsa.
Kwastoma ya zo sayan kaya.
Sai kwastoma ya zo sayan kaya.
Ka sayar masa da abin da ya saya.
Sai a sayarwa kwastoma kayan da yake so.
Ya nemi wani abu wanda ko da jinsin abin da kake sayarwa ne, amma ba ka da shi a wani lokaci.
Sai ya nemi wani abu yana so ya saya shi kwastoma, kai kuma mai shagon ba ka da wannan abu.
Amma yana sito, bari ya ɗauko a sito. In ka tafi ɗauka a sito ɗin nan, ba sito za ka je ba. Sai ka je wajen maƙocinka mai shi, ka saka ya baka farashi.
Na'am.
Ka zo ka sayarwa da kwastoman sama da farashin da shi wanda ya baka.
Idan wancan da ka je, duk da dai ba buƙatar mutum ya ƙarya, asali wannan akwai laifi na yin ƙaryar cewa zan je sto. Yawwa, ya san ba ston zai je ba, gurin wani mai shagon zai je ya karɓo. Wannan baya buƙatar yin ƙarya. Ya ce ina zuwa, akwai a gurin abokina wane, bari in je in karɓo ma, ba matsala ba ce. To shi kuma abin da ake so shi ne, akwai wakala, akwai bai'i. Shi in sayowa zai yi, to ya saya ya biya kuɗi ya mallaka daga wancan. Ya misali ya ce wata riga ce irin nau'i kaza, babu a guna, akwai a gun wane. To idan je gun wane su yi ciniki, nawa zan karɓi wannan a gunka? Sai ya ce kaza. To sai ya ɗauki kuɗinsa ya bashi, ko ya ce to zan kawo maka daga baya. Wannan duk ya halatta su yi bashi, tunda suna irin wannan a tsakaninsu. To in ya zo shi kuma tunda mallakarsa ce, mallakarsa ce, amma kar ya taho da dalilin cewa zan je in sayar maka. In ya ce zai sayar a madadin wancan, to shi yanzu ya tashi daga matsayin wanda ya mallaka ya koma wakilin wancan abokin nasa. In ko wakili ne, to bai halatta ya ci wata riba ba, duk abin da aka samu na wancan ne. In kuma ciniki suka yi a matsayin zai kawo masa kuɗi, rigan nan 10,000 ce, shi kuma sai ya zo ya sayar ma wannan 11,000, shi wanda yake jiransa a shago, ya sayar masa 11,000, tare da cewa shi kuma ana binsa 10,000, amma ciniki suka yi ya saya a gun wancan, ba wakilci ba ne, to wannan ya halatta. Amma in karɓowa zai sayar ya kawo masa kuɗi, sai kuma ya rage ya kai masa 10,000 maimakon ya kai masa 11, bayan 11 ya sayarwa wannan, to ya yi ba daidai ba. A'a, ina gaya maka yadda shari'ar take ne. Da haka in ba wannan in aka yi ba, to an yi laifi. In ya karɓo kawai ya sayar masa ba tare da cewa shi mallaka ya yi ba, to gaskiya duk abin da aka samu na riba na wancan ne, na wancan ne.
Akasari ma daman sun san ko ya san kuɗin ba kawai kowa zai sayar, sai sai shi sama da farashin da aka saba saidawa.
Ai matsalolin da ake a kasuwa, inda zama za a yi kullum a yi huɗuba a kansu, mutane za su tsorata da yawa. Ana yin abubuwan da ba su da kyau. Shi yasa amfanin irin wannan darussan kenan, mutum ya san kada ya je lahira da haƙƙin wani a kansa. Yawwa, a riƙa bambancewa tsakanin ijara daban, akwai wakala, shine agency, ka zama wakilin mutum, ka je ka sayar masa kaza, ya baka kaya ka je ka sayar, wannan commission za a baka akan sayarwa. Shine abin nan wakala fee ake ce masa a zamanin yanzu. Za a baka commission ne akan duk abin da ka sayar, za a biya ka kaza a kansa. Amma in abu ba naka bane, to ba za ka je ka yi ciniki da wani akan kayan da ba naka ba, kuma ka zo ka kawo masa wani kuɗi ka riƙe wani ka ce wai ai naka ne, farashi ya baka.
Wannan kalmar ya ban farashi ɗin a dunkule take. Inda gaske ya baka cewa ka sai da shi, na baka shi a kaza, amma na halatta maka ka sai da shi yadda ka ga dama. In ya faɗi wannan, shi kenan, ya barantar da kai, ya kuɓutar da kai, duk yadda ka sayar naka ne. Amma kai wancan abin da ya gaya maka shi za ka kawo masa, domin shi ne ciniki tsakaninka da shi. An fahimci wannan? Amma in shiru ya yi kawai ka karɓo, to lallai wakiltarsa kai ka sayar masa kayansa, to dole duk ribar da aka samu ka kai masa kayansa. Insha Allah akwai bambancin, kun gane wannan bambanci. To Allah ya kyauta. Sai mu sallah. Barakallahu fikum.